DG na NPC Honorable Dr. Baffa Babba Ɗan Agundi ya nemi gafarar Alhaji Anisi tare da miƙa masa buhunan taki biyar bisa wani mafarki da ya ce ya yi. Darakta Janar na National Productivity Center NPC Honorable Dr. Baffa Babba Ɗan Agundi ya nemi gafarar mashahurin matashin nan a social media, wato Alhaji Anisi, tare da miƙa masa buhunan taki guda biyar, inda ya bayyana cewa hakan na da alaƙa da wani mafarki da ya ce ya yi. Lamarin ya fito ne a wani bidiyo da Alhaji Anisi ya wallafa, inda yake cewa a tsaya a saurari wannan bidiyon. "Na yi tunanin 'yan aljanna ba su da yawa a cikin 'yan siyasa, ashe akwai 'yan aljanna sosai, akwai masu rabo." A cikin bidiyon an ga Alhaji Anisi zaune a gaban DG Baffa yana tare da buhunan taki, yana bayyana dalilin da yasa ya kawo su.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda ake gani, wannan taki ne da ne mafarki shi Ibrahim na Anisi ya ce in tafi in je in nemi wani washi Anisi a rogon bashi taki. A cikin bayanan kuma ya wata kalma ta Larabci ban gane ba, dai a cikin bayanan na ji kamar an ce guda biyar. To saboda haka na yi ta bincikawa ya san shi ya Anisi, don ni ban san shi ba, ban taɓa ganin sa ba, ban san a ina yake. Amma shi Ibrahim na Anisi ya ce in je in ba shi taki. Don haka na cika wannan umarni, na bi ta hanyar abokan arziki suka nemo min shi Anisi. To jiya ba dan ma shi Anisi ya yi min afuwa ya ce ya haƙuri da safe zai zo ba, da a daren nan zan karɓi wannan umarni in tafi in je in cika shi, domin ban san ya aka ba, ni dai ban san shi ba, ban taɓa ganin sa ba, ban san waye shi ba. In na gan shi ma a social media zagin sa nake, in ta tsine masa. Don haka ina neman gafara shi Anisi. Eh, zagin da nake kai da maganganu wataƙila wani abu ne aka nuna mun gane kuskure nake da nake zagin. Don haka ga taki guda biyar ce zan yi mun umarni baka, kuma ga shi nan na bayar, alhamdulillah.
A ƙarshe Alhaji Anisi ya nuna godiyarsa ga Honorable Dr. Baffa Babba Ɗan Agundi bisa wannan alkawarin Shehu Ibrahim da ya cika na kyautar takin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dan uwa, kamar yadda kuka ji Honorable ya faɗa da bakinsa. Wallahi kamar yadda ya faɗa muku, ban san sa, ban taɓa ganin sa ba. Ni asali ma tun da harkar siyasa bai dame ni ba, ni ban ma taɓa jin sunansa. Sai na ga wani ɗan uwa mai albarka a Kano ya kira ni, sai tura min nan ba, sai ce yana son magana da kai. To sai na kira shi, sai ce mu shine wani da yake wurin ma da nake da jama'a, kowa ce a ya san shi, babban mutum ne, shine kaza, ya riƙe matsayi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza a wurin. Na ce to ranka da ina jin. Sai ce ya yi mafarki da Shehu Ibrahim, ga abin da ya faru, kamar yadda kuka ji ya faɗa da bakinsa. Ya ce yanzu zai taso ya zo har Rogo da kansa ya cika wannan alkawari na Shehu Ibrahim. Kuma a lokacin ƙarfe 10 na dare ta wuce. Ya ce yanzu nan zai zo da kanshi, yanzu ma zai kamo hanya. Na ce a yi afuwa zuwa gobe. Ce ina ba zai iya afuwa ba, yau ɗin nan zai zo ya kawo. Na ce a yi afuwa zuwa gobe, ni zan zo da kaina, mu zo a karɓi takin nan a gaban miliyoyin jama'a domin a nuna wa duniya, domin su taya mu gode masa, kuma mutane su gane cewa shi Ibrahim ba mutumin banza bane kamar yadda suke kaddarawa. To gashi dai kun ji da bakinsa. Wannan shine Honorable Baffa Abba Ƙofar Dan Agundi, Honorable Baffa Babba Ƙofar Dan Agundi. Na san da yawa sun san shi kamar yadda suka sani ko fiye da yadda ma suka sani. Wannan shine da bakinsa kuka ji yayi bayani. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah. Masha Allah.
Yayin da bidiyon ya ci gaba da jawo martani daga masu amfani da kafafen sada zumunta. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Fagen Labarai domin samun sahihan labarai, ingantattun bayanai da rahotanni cikin gaggawa. Ku danna maɓallin subscribe sannan ku kunna ƙararrawa domin kada ku rasa sabbin rahotanninmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.